Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gaskiya ne maganar ki Bahijja, cewar Gwaggo da Iya. Hawaye ne suka fara sauka a fuskar Hindu. Da sauri Bahijja ta jawo ta jikinta tana tambayar ta. Haba Hindu, me yayi zafi? Ba dai wannan maganar da na bace ta ɓata maki rai? Kai Hindu ta girgiza alamar a'a. Mom, ba abin da ya sa ni kuka kenan ba. Ina tunanin halin da Zaitun take ciki da ta samu wannan labarin. Mom, ina so ki ɗaukar min alƙawarin har yanzu Zaitun na nan a matsayin ɗiyarki. Kamar da, babu abin da ya sauya. Ajiyar zuciya Bahijja ta sauke kafin ta ɗago ‘yar tata tana kallon ta ta ce, Hindu, wallahi har cikin zuciyata har yanzu Zaituna na nan a matsayin da take. Babu abin da ya sauya. Dole na so Zaitun domin kuwa yanzu ba ta da kowa in ba Dr. Abdul ba. Mahaifiyarta da mahaifinta dukkaninsu ba sa duniya. Ba ta san ko ɗaya a cikinsu ba. Mom ta sani tun tana yarinya, don haka ki saka a ranki Zaitun ‘yata ce. Dariya Hindu ta yi sannan ta gode wa Allah da ya ba ta uwa kamar Bahijja. Haka suka ci gaba da hira cikin kwanciyar hankali. Balatoni da Zaitun ba su dawo gida ba sai dare, suna can suna yawon shaƙatawa. Suna dawowa ɗakin shi ya nufa da ita. Ba ta so ba amma babu yadda ta iya, haka ta haƙura. Suna shiga ɗakin ya ba ta umarnin da ta shiga toilet ɗin shi ta watsa ruwa sannan ta ɗauro alwala daga can. Da za ta fara gardama ya ɓata fuska, dole ta tashi ta yi abin da ya ce da ita. Bayan ta fito ya aje mata ɗaya daga cikin rigar baccin da suka saya, ya ce ta saka. Shi kuma ya nufi toilet, babu musu ta ɗauki rigar ta saka a jiki. Babu laifi, duk da tana da rigar bacci amma da ta sa ta yi mata kyau. Bayan Balatoni ya fito daga toilet suka tada sallah. Bayan sun gama ya musu addu'ar samun zaman lafiya. Dama already sun ci abinci kafin su dawo gida. Yana gamawa babu wata wata ya ɗauke ta, babu inda ya sauke ta sai kan bed ɗin shi. Take jikinta ya fara rawa, sai ta dinga tuno zafin da ta dinga ji na ranar farko. Duk da ba ta cikin hayyacinta amma ta ji zafin da ta farka. Bayan ya kwantar da ita saman gadon sannan shi ma ya cire jallabiyar da ke jikin shi ya haura saman gadon. Ido ta lumshe da sauri, murmushi ya sannan ya kashe wutar ɗakin ya jawo ta jikin shi. Bayan wasu lokuta. Haka rayuwar Balatoni da Zaitun ta zama gwanin sha'awa duk inda ka gansu tare. Duk da Balatoni Allah ya yi shi irin mazan nan ne masu yawan buƙata, amma Zaitun takan yi ƙoƙarin ba shi haƙƙin shi. After 6 months, family ɗin masarautar Turaki ne gaba ɗayansu tsaye a asibitin Dr. Abdul. Duk wanda ka gan shi baki a buɗe yana murna. Dr. Abdul ne ya faɗa musu cewa Allah ya sauƙi Zaitun lafiya, ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. Murna wajen Balatoni ba a cewa komi, kamar ya taka kan jariri. Ba su wani daɗe a asibitin ba Dr. Abdul ya ba su sallama suka koma gida. Yayin da mai martaba ya wuce gida da jama'ar shi. Gwaggo da Iya cewa suka yi babu inda za su, suna wajen mai jego har sai an yi suna kafin su wuce. Balatoni ko kunyar su Iya baya yi, ko da yaushe yana liƙe da matar shi. Tun Zaitun na jin kunya har ita ma ta fara biye mishi. Hindu kuwa tun komawarta gida mai martaba ya ce ta maye gurbin Zaitun ta wuce makaranta China. Ba ta so zuwa ba amma haka ta haƙura ta tafi. Ta samu labarin haihuwar Zaitun ta yi murna sosai. Ta so ta zo sai dai suna exam. Haka ta haƙura sai dai waya kawai da suke da mai jegon. Yau ta kama ranar suna, yara sun ci sunayen kakanninsu. Bahijja ana kiranta da Amira. Sai uwa uba mai martaba wato Bashir ana kiran shi da Amir. Suna ake na gani na faɗa, shagali aka yi wanda ya shagali ake sai wanda ya gani, don kuwa gidan har ba masaka tsinke, ko'ina jama'a ne. Dr. Abdul da matar shi Affan da amaryar shi Anum duk sun zo, haka aka yi suna na gani na faɗa.
Bayan taro ya watse, Affan da Anum suka zo suka ƙara ba su haƙurin abin da ya faru a baya. Bayan shekara ɗaya, rayuwa ta yi daɗi, duk gidajen da ka je suna cikin murna. Suna cikin murna da farin ciki banda Adda da take ta fama da hauka a gidan yari. Tun 'yan uwanta na zuwa duba ta har su ma suka gaji suka daina zuwa. Balaton ne da Zaitun kwance a ɗakin da yaransu sun ƙura musu ido suna kallon su, yayin da yaran ke barci abinsu. Balatoni ya yi murmushi ya jawo Zaitun jikin shi yana raɗa mata, "Do you know something, baby?" "No dear, I think I almost made a great mistake in my life and that mistake is losing you in my life. Zaitun, I love you and I will keep loving you till the end of my life." Murmushi ta ita ma kafin ta ƙara shigewa cikin ƙirjin shi. "Thanks mijina, I love you too. Ina so wannan soyayya tamu ta zagaye dukka duniya. A koda yaushe ina mai gode wa Allah da ya bani miji na gari kamar ka." Dariya ya cike da jin daɗin maganar da ta yi masa ya ƙara rungumo ta jikin shi. Yana kiss ɗinta ta ko'ina. Da sauri na bar musu ɗakin su na yo waje abuna. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Maza da Mulki Mata da Taƙama. Idan na yi kuskure a cikinsa, Ubangiji Allah ka gafarta min, idan kuma na faɗi daidai to Allah ya ba da lada. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Mun gode.